Mafi muhimmancin saƙon da nake so mu ɗauka don Allah shine gaba ɗayanmu mu yi ƙoƙari mu gaya za mu yi mu zama ambasadoji na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mu zama wakilai na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a farko cikin haɗa kan al'ummansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya za ka yi ka rage huwa, ka rage faɗin ramin saɓani da rikici? In an ce saɓani, ba saɓani na masail na furu'a ba, wannan rahma ne. Amma saɓani wanda zai kai a riƙa jifan juna da munanan kalmomi a tsakanin al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wasu daga cikin mutane sun riga sun sha giya ta ƙungiyanci, ba ka da magani ga cutansu, ba ka da abin da za ka iya da su. Ko cewa kai la ilaha illallah, sai sun ce ƙarya yake yi. In ka lura da alaman tambaya ya faɗi magana, bai shaida ba, ƙarya yake yi. So ba abin da za ka yi. To wannan kuma suna nan a kowace ƙungiya, ba wai sun taƙaita da wata ƙungiya ce ban da wata ba, suna nan cikin kowane tsawa'if. Mutane suna wannan ta'ifan, duk abin da ɗan wancan ta'ifan zai yi sai sun munanta fassara akan wannan aikin nasa. Wasu suna wannan ta'ifan, duk abin da ɗan ɗaya ɗa'ifan zai yi sai sun munanta fassara, sai sun ƙoƙarin munanta ma'anan wannan abin. To wannan cutansu ba mu da maganinsa, amma wanda su kansan nan bata kama su ba, to mu yi ƙoƙari mu cece su.